Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darussan Annahjul Hamid. Yau muna ɗauke da bayani akan abubuwa guda uku wanda suke tsaida bala'i tun kafin saukarsa. Akwai wasu abubuwa guda uku da tun kafin bala'i ya sauka to suke tsaida shi. Na farko shine addu'a. Addu'a ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba abin da yake juyar da ƙaddara sai addu'a. Addu'a ita ce take juyar da ƙaddara. Wato ga wani bala'i da an shirya zai sauko a ƙaddara, saboda haka amma kuma ka ɗau matakai, kana ta yin addu'o'i, kana ta yin addu'o'i, kana ta yin addu'o'i. To lokacin da bala'in nan zai sauka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, sai kawai addu'an nan taka ta tashi sai ta tare shi. In ta tare shi ba za ta bari ya sauka ba. Shi yasa 'yan uwa a wannan zamani ba abin da ya kamace mu irin mu dage mu naciya da addu'a. Sannan mu guji wannan muguwar ɗabi'ar ta cewar ana na yi addu'a, na yi addu'a shiru, ni dai ban ga wani alama ba. Wannan muguwar ɗabi'a ce kuma mai yin ta baya samun nasara a cikin amsa addu'ar shi. Ana amsa addu'ar ɗayan ku muddin bai gaggawa ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaye shi yaya gaggawa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutum ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a ba a amsa mun ba. To wannan mai yin wannan ya san addu'arsa ba ta amsuwa. Yi ake ba ji ba gani, kuma kullum ya zama kana cikin yin raja'i, fata kenan, kana cikin yi wa Allah kyakkyawan zaton cewar buƙatarka za ta biya. Allah ya amshi addu'arka. Don haka Allah ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi. Lallai su nemi amsawa ta kuma sannan su ba da gaskiya da ni. Sai an samu yadda, sannan kuma sai an sami bayan neman Allah ya amsa ma ɗin, to kuma sai an samu imani da sakankancewan cewa Allah zai amsa maka, to addu'a za ta shiga. Saboda haka addu'o'i ga sunan iri daban-daban wanda Allah yake ɗauke bala'ai ta sababin su, irin su la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin su ga sunan dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗauke bala'ai da musibu da sababin su, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan duka Allah yana ɗauke bala'ai ta sababin su. To lalle lalle mu kama addu'a, kuma musamman mu lura da lokutan amsa addu'a ɗin nan, lokacin da zakara yayi cara, domin in baya yin cara sai ya ga mala'ika. Haka sannan lokacin da aka yi kiran sallah kafin a tada iƙama, sannan bayan an idar da sallar farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da addu'ar da aka fi saurara wadda aka yi ta bayan sallar farilla da kuma can tsakiyar dare ɗin nan. Saboda haka mutum ya dage da bibiyan gurabu na amsa addu'a ɗin nan, yana buga addu'arsa, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah yana juyar da bala'ai da sababin addu'a. Ga wani bala'i ya nufin ya sauko, amma kuma sai Allah ya juyar da shi sababin kana roƙonsa ya ɗauke maka bala'ai. Sai abu na biyu, sana'iul ma'ruf. Shi ma wannan yana juyar da bala'i kamar yadda hadisai suka tabbatar, kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, wato aikin alheri kenan. Ayyukan alkhairi suna juyar da bala'i, suna juyar da musiba. Ayyukan alkhairi, sadaka, ciyarwa, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, kai hatta yi wa ɗan uwanka sutura. Hatta yi wa ɗan uwanka sutura, ka gan shi yana wani laifi yana yi a ɓoye, kai Allah ya tsinkayar da kai ka gani, kai mai sutura, kai shiru baka gaya wa kowa ba. Amma dai shi kai mai nasiha kai da shi kan abin ya daina bai dace ba, ko in ma kai shiru da bakinka ka ƙyale maganar baka gaya wa kowa ba. To wanda yi wannan kai ma Allah ya ma alƙawarin ba zai tona ma asiri ba duniya da lahira. Man satara musliman satara Allahu fid dunya wal akhirah. Sannan biyan buƙatun mutane. Wannan almajiri ne abinci yake nema ka bashi, wannan sutura yake nema ka bashi, wannan so yake ka taimake shi ya ɗauki kayansa a ka ka ɗora, wannan kura ce ta tage masa a hanya yake ta taga-taga zai hau tudu ka tura masa. Biyan buƙatun mutane ne.
Manzo Allah sassai ce wanda ya kasance cikin biyan buƙatun mutane, shi ma Allah yana cikin biyan buƙatunsa. To zaka gani irin waɗannan abubuwa suna ɗauke bala'ai. Sannan abu na uku da yake ɗauke sa bala'ai su tsaya shine wato yawan zikiri, yawan ambaton Allah. Yawan ambaton Allah yana ɗauke musiba. Za mu iya tunawa Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Lokacin da ya faɗa cikin kifi, Allah ya ce ba dan yana cikin masu yawan yin tasbihi ba, masu yawan tasbihi, da ya zauna cikin kifin nan har zuwa tashin alkiyama. Kaga kenan ashe tasbihi yana ɗauke bala'i, yana ɗauke musiba. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tasbihai da zikirai da waye duka su ma suna ɗauke musibu, suna ɗauke bala'ai. Abin da ƙaddara ta shiryo, in kana yawan yin su to sai a sa maka luɗufi, sai a sa maka taushi a cikin al'amuran. Allah ya taimake mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.